Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda wayyo ha kawai ka maida kanka mahaukacin Allah bai maida ka ba. Mene Hajja ta ce tana murmushi, gashi kuwa waya tana neman haukata ki. Hakan ne zaki zama likita da shegen shiririta? To a nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. A'a ba Hajja, ke kin san ba wani yabon kai ba, akwai break kuma ina hadda. Ta ƙara magana tana dariya. Ai ke duk maganar da aka faɗa da amsar ke a wuya. Ni tashi ki bani wuri tun da ke yanzu ba a hira da ke. A haba Hajjajin mu, chatting ɗin da nake mai muhimmanci ne wallahi. Meye muhimmancin? Matsowa kusa da Hajjan ta yi a hankali ta raɗa mata. Abdullahi ne fa, wai yana so na, kuma wai zai aure ni. Ta ƙarashe magana tana ɓoye face ɗinta bayan Hajjan. Ahab, ni da na sani ai na daɗe ina harbo ku. In ya shirya ai sai ya turo manya a yi magana aure tun da shi na gida ne. An san komai kan shi, ba za mu tsaya jan time ba. In kin je gidan nashi ki karatun can, dan ni dama tafiyar ki Indiyan nan ni da ɗaya bai yi min ba. Wani irin aure kuma sai ka ce kun gaji da ni? Ke dama haka kike, daga kin jin magana sai ki hau ki zauna a kai. Eh Hajara, faɗa duk abin da kike son ki faɗa. Ke baki san duk iyayen arziki idan ɗiyarsu ta fara girma tunanin aure suke mata ba? Saboda shi ne ƙima da mutuncinsu. Burin iyayen arziki kenan, ke kin san mu su me za mu jira? Kuma yaron kirki yaron arziki dole mu yi murna kuma mu ƙara yi ma Allah godiya. Eh haka ne, karatun fa Hajja, shikenan kuma ni iyaka sakandare zan yi ta ƙare kenan. Ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. Dan dariya Hajja ta yi kana ta ce wa ya ce haka? Ko zamanin daɗin ku ba a yi haka ba sai a kanki? Yanzu ko waɗanda ba su yi karatu ba yaran su na yi yanzu, balle ke tun daga kan kaka har iyaye kowa da iliminsa. Haka can familin Abdullahi ma duk ba baya ba, daga Islamiyya har boko. Waye isa ya ce ba za ki ci gaba da makaranta ba? Babu kowa da izinin Allah. Saboda kowa cikinsu ya san daɗin karatu da kuma amfaninsa. Saboda haka kwantar da hankalinki, karatu kamar kin gama ne insha Allah. Allah sa Hajja na tace tana share hawayen face ɗinta tana dariya. Yawwa tawon ko ke fa? To ai ke ce Hajja, na ga daga jin labari kina neman canza min plan. Ni ai tuni Abdullahi ya sanar da mu yana son ki da aure. Ke ce dai baki daɗe da sani ba. Haba ni grandpa ya sani shi ma? Eh muna tun lokacin graduation ɗinki ya zo. To Daddy da Mamma fa, neman zance kike to har can gidan Hajjo duk sun sani. Aunties ɗinki ma. Raba ido Iman ta yi tana murmushi tana ƙara jin son Abdullahi har shigar ranta. Ni ɗaga ni yaushe za ki gama haddanki? Nan da 4 months insha Allah. To Allah kai mu lafiya. Amin amin. Hajja me za a yi time ɗin? Ki raba ni da shirmanki. Shikenan ni gidan Hajjo ma zan koma. Allah raka taki gona. Ai duk ɗaya ne da nan da can ɗin. Haka ne hakan ma zaki ce Hajja? Har kin gaji da ni? Ni ban ce haka ba, amma tunda kin ce haka ai shikenan. Wayar da ta ɗauka ta yi ɗakin ta, Daddy ta kira ta shaida mai za ta je gidan Hajjo ta yi kwanaki. Addu'a ya yi mata gami da cewa ta gaida su idan ya shigo, idan ta shiga. Wayar ta kira Mamma, Anty Zee addu'a ta yi mata gami da cewa su shigo Kaduna weekend za su zo insha Allahu. Bayan nan Alhaji da Abbo ta kira da kuma Anty Safiya duk ta shaida musu. Ɗan ƙananan kaya ta sa ta haɗa kawai saboda can gidan Hajjo ma tana da kaya, so bata tsaya haɗa kaya ba. Sai ta gama shirin da tsaf kana ta je wajen Hajjan ta yi mata sallama. Kallon ta Hajjan ta yi kana ta ce, har kin fito kenan? Eh mana ga ni kuwa ta ce tana turo baki. Kin kira Alhajin da Abban ko? Eh duk na kira su. To madalla ki gaida su. Ga hijab ɗin nan ki maida ki kai mata ki ce mai ɗinkin bata gama sauran ba. To Hajja sai an jima. Ba ki son rakiya ne kike min bai tun nan? A'a mu je tace tana jerawa da Hajja. Har wajen mota Hajja ta raka ta sai faman sa mata albarka take. Iman na amsawa da amin tana ƙara jin son Hajja har cikin blood ɗinta. Sai da Hajja ta ga fitar su daga gidan. Kana ta koma ciki tana cewa Iman rigima. Haka rayuwa ta yi ta tafiya kullum cikin farin ciki da jin daɗi suke, kowa cikinsu zaune yake a cikin gidansa, zumunci kam yinsa suke kamar babu gobe.
Iya wannan lokacin kam relationship ɗin su da Abdullahi ya yi nisa saboda duk family ɗin an san da labarin, haka familin Anty Luba ma, wato mahaifiyar Abdullahi. Lokaci kawai ake jira. Iman da Abdullahi kam soyayya suke kamar me, komai nasu a natse, babu ruwa, babu rawar kai, bare kuma rashin kamun kai. Iman har mamakin kanta take saboda bata yi tunanin za ta saurari wani ɗa namiji ba kafin ta tafi makarantar gaba. Sai gashi Abdullahi ya bata komai, ya cinye zuciyarta fiye da zaton mai karatu. Wannan weekend ɗin gaba ɗaya Abdullahi ba ya zauna ba saboda dawowa Najeriya da Dad da mom ɗin shi za su yi. Sannan ga hospital ɗin shi da ake gab da gama ginawa, shi yasa sam bai zauna ba gaba ɗaya. Ya so koma US ɗin su dawo da su Mommy saboda wasu abubuwa da zai yi, amma Allah bai yi ba. Dole ya haƙura. So gaba ɗaya wannan satin bai shigo Kaduna ba, don hospital da yake leƙawa ma bai samu halin shiga ba, sai excuse ya ɗauka. Iman ta cika fam kamar za ta fashe, kwana 2 baya samun kiranta sai dare, shi ma ba sa wani hira. Sannan ga weekend ya ƙi ya zo, kuma babu wani reason da ya bata. A kashe wayan ta gaba ɗaya dan ba ta son wani surutu. Ko da Abdullahi ya kira ya ji a kashe, lambar Anty Ummi ya kira, nan ma da ƙyar ya samu ta yi magana, sai ya yi ta lallashi kafin ya samu ta sauka, har da ba shi haƙuri. Hankalin Abdullahi bai kwanta ba sai da su Dad suka dawo gami da tarewa a katafaren gidansu da ke nan Abuja. Faɗan irin kuɗin da kuma dalar da aka kashe ɓata lokaci ne saboda za mu kwana mu yini ban gama bayani ba. Gidan ya haɗu over, sai dai mu ce Allah ya sa mu a aljanna kawai. Kwanci tashi babu wahala wajen Allah, in dai da ranka komai mai zuwa ne da kuma wucewa. Yau saura kwana 7 saukar haddar Ƙur'anin Iman, duk wani ɗan uwa kuma masoyi wajen Iman da ƴan uwa na matuƙar son ganin wannan rana. Kowa albarka da son barka yake ma Iman. Abdullahi ma wani son Iman ɗin ne ya ƙara shigan shi, yana jin kanshi a sama. Anty Zee gaba ɗaya ta kasa ɓoye farin cikinta jin Iman ce take kamar ‘yarta ta cikinta. Tana son Iman fiye da zaton ku. Haka Najib shi ma kam rashin Adama bai dame shi ba ko a jikin shi. Anty Zee ta tsaya mai kan komai kamar uwarsu. Shi yasa ta samu wani irin space a zuciyar mijinta da iyayensa wanda su kansu ba su sani ba. Haka familin Zainab marigayiya suna ji da Anty Zee sosai. Jin da suke kamar ‘yar uwa saboda Anty Zee ta yi irin yadda ba zai faɗu ba. Ranar da ya kasance saƙon ‘yan uwa da abokan arziki na nesa da kusa sun samu zuwa ganin karatun nata, sai dai mu ce masha Allahu. Saboda Iman na ɗaya daga cikin student da malamai ke tsananin ji da su a makarantar. Komai ya yi masha Allah sosai, ta samu gift da manyan baƙi da kuma ‘yan uwa da abokan arziki. Anty Luba sai murna take da addu'a take dandilan ɗanta ya yi mata, haka ma Dad. Bayan an dawo gida, walima gagaruma Hajja ta shirya a nan gidanta wanda aka ci aka sha gami da wa'azi kan amfanin ilimi da kuma muhimmancinsa. Wasu daga cikin family sai tsokanar Amir suke bai yi saukan hadda ba, shiru kawai yayi gami da ɗan murmushi. Shi kanshi Iman ta burge shi matuƙa har ya ji da ya tsaya ya haɗa nashi tun da kaɗan shi ma ya rage ƙarasa. Sai Hajja ce mai cewa ai komai na Allah ne. Haka dai walima ya tashi lafiya, kowa na yi ma Iman fatan alkhairi. Umara Alhaji ya biya musu duka, suka kuma yi alƙawarin zuwa Paris da Daddy da Abu suka yi mata. Aunties ɗin ma ba a bar su a baya ba, mota sabuwa duk suka siya mata. Haka Anty Zee, Anty Safiya, kowa da nashi alkhairin. Ga kuma su mama, Daddy, Mommy, Dad, Mom ɗin Abdullahi duk sun yi mata kyauta. Iman kuka, kukan daɗi ta yi ta yi. Iman sun dawo Umma da kwana 2 aka yi launching ɗin buɗe hospital ɗin Abdullahi a Abuja da kuma rashin da ke Kaduna. Mai fanni daban-daban da ya shafi brain, sai dai mu ce masha Allahu. A cikin weekend ne kuma uncle ɗin Abdullahi suka zo neman wa Abdullahi neman auren Iman. Tarba mai kyau uncle ɗin Abdullahi suka samu daga wajen uncle ɗin Iman. An yi komai cikin mutunci da kuma karamci, kasancewa abin na gida ne, ba wani lokaci aka sa ba, wata ɗaya da sati ɗaya ne kawai saboda school da Iman za ta wuce. Albarka aka sa ma abin, kana zancen ya ƙare. Bayan tafiyar baƙi maza ne wasu sisters ɗin Anty Luba, Musi, Anty Kubra, Anty Aisha da cousin ɗin Dad Anty Halima da Anty Fati ce cousin ɗin Abdullahi suka kawo kayan na gani ina so wanda su da kansu suka haɗa suka kuma shirya zuwa ba tare da shawarar kowa ba. Akwatuna ne masu shegen kyau guda shida wanda ya ji kaya masu kyau da tsada. Sai da mu ce masha Allahu kawai, da su Hajji da Alhaji far sun ce ba a amsa.
Duk uban kayan sa ranar da suka kawo, amma haka su Anti Kubar suka kafe don dole aka ba aka karɓa. Addu'ar sa albarka duk suka yi, kana suka wuce tare da 19 na arziki su ma. Har irin farin cikin Daɗi da Abu da Anti Safiya da Anti Zee suka yi a wannan rana ɓata lokaci ne. Su Hajja Alhaji kan ba a cewa komai, za su aurar da 'yan lelen jika. Haka can side ɗin sista na mahaifiyarta kowa so yake ya rawar gani a wajen bikin. Can familin Abdullahi ta side ɗin Momsi ma kowa murna da sa albarka yake. Ga kuma shiri ranga-ranga da suke tun da ba su taɓa aurarwa ba. Shiri suke gagarumi ba na wasa ba. Har da side ɗin Dad don rabonsu da bikin tun bikin Muhammad yaron Anti Bana. Abdullahi ma baki ya ƙi rufuwa. Gaba ɗaya ya kasa danna murnarsa da farin cikin su. Godiya ya shiga yi ma Allah da ya amsa addu'ar shi. Iman kam jikinta ne ya yi sanyi, wai ita ce za ta yi aure. Lallai lamarin Allah daban, kana naka Allah yana nashi, kuma nashin shi ne gaskiya. A can ƙasar ranta kam tana tsananin farin ciki da murna wanda ba zai misaltu ba. An sa aurenta da sati ɗaya suka wuce Paris ita da Anti Zee da Anti Safiya sai Anti Ummi. Sun yawo sun yi siyayya kamar babu gobe. Saboda rashin haƙuri irin na Abdullahi sai da ya zo Paris ɗin. Ko kunyar su Anti Safiya bai yi ba. Anti Zee da Anti Ummi kam dama ya maida su kakanninsa. Kwanansa 3 ya dawo Najeriya, dama ganin Iman kawai ya je. Su kam sai da suka yi sati 2 suka dawo tare da uban siyayya. Lafiya suka dawo kuma suka samu kowa lafiya kamar yadda suka bar su. Ta kowane side shiri suke babu kama hannun yaro tunda Anti Zee suka dawo. Sau ɗaya ta je Abuja shi ba ta je asibiti ba. Don komai hannun Dr. Siyamu yake. Ita yanzu biki ne a gabanta. Haka lokaci kwanaki suka yi tafiya, bikin 'yan gata kuma 'yan lele yana ta matsowa, shiri shiri ake yi babu tsayawa. Takanas ta Kano Anti Zee ta ɗauko Ummi Arif Abdullahi tun daga Abuja har Kaduna don yi musu planning bikin yadda zai yi kyau da kuma tsari. Yayin da Addis ɗin Iman su ma suka yi ta shiri. Gaba ɗaya ba za ka gane ina ne gidan amarya ba saboda daga can gidan Hajjo ‘yar Hajja har nan gidan Hajja shiri ake yi sosai. Kowa so yake ya ga yayi abu gagarumi wanda biki ne na 'yar gata. Cikin gida babbar yayar Hajji da Hajjo wato Hajiya Hajara Iman ta koma saboda gyara ta da ake yi. Gaba ɗaya familin Hajji a ruɗe yake sabida suna da yawa, duk inda ka sa ƙafa shiri suke. Kuma dama gashi sun daɗe ba su aurar ba tun auren Anti Ummi don ita ce ƙaramar anti. To abin sai godiya kawai. Duk aunties ɗin Iman wato yaran Hajiya Hajara, Hajiya Amina, Hajiya Binta, Hajjo su ma nasu shirin suke na haɗa aunties day saboda su yaran su duk maza ne ba su fara aure ba tukunna. Iman kam gyara take sha daga ɓangare daban-daban. Ƙawayenta da cousin ɗinta sai tsokanar ta suke wai ta gama cika baki gashi za ta riga su aure. Ihsan ce shugaba, banza da su ta yi can ma ta yi ciki don an sa wayar Habibanta. Hirar suka sha a hankali kwance. Har ta gama yau suna aikin tsokanar nata, baki ta murguɗa kana ta ce, haka Allah ya yi, ku sarara min ina jin ina son mijina, tace tana wani murmushi. Inye wato kika ce mene Hajiya Hajara tace daga bakin ƙofa. A Hajiya Mama babba wallahi cewa ne dole a yi kakas day tunda na ga duk ba ku tsufa ba, shine wannan amaryar wai ba za a yi ba, gaskiya mu dai a yi grandma day. Wallahi Hajja mu ma yi zan zo sai na yi muku booking make up artist wanda za ta muku kwalliya, cewar Safiya. Eh wallahi kuma mugun kyau za ku yi, Zara ta ce. Ko dai Allah ya shirye ku. To me ake ciki Hajja mama a yi mana? Iman ta ce. Daga ke har su babu mai hankali cikin ku. Ko bikin yara ba mu yi shashanci ba sai jika, to Allah ya tsare mu. Ni ban ga wani shashanci ciki ba wallahi, cewar Ihsan tana ɓoye dariyarta. To ai sai ki bari in naki bikin ya zo, ita kakar naki Fati ta yi ko? Gaskiya mu ba mu yadda ba, dole Hajja mama ta tafke a bikin nan, cewar Aisha. Banda lokacin ku Iman, maza ki zo ga mai gyara can na jiran ki. Oh no, na gaji ni wallahi. Kika ce mene? Cewa ne gani nan zuwa. Dariya 'yan matan duk suka sa, Iman kam turowa baki sai gaba.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.